A'a, malamina ne na Islamiyya.
Shi ya maki me?
Ya yi amfani da ni.
A tun yaushe fara amfani da ke?
Tun ina da shekara 14.
14. Yan shekara nawa annan nan? Shekara 6 in na fahimce ki.
Eh.
To don me kin ka fara bashi kanki? Ya ce yana son ki ne da sunan ya aure ki ko kuma ya?
Eh, ya ce yana sona ne, sai kuma rashin lafiya ta kama shi na tafi ganin shi. To da na je ne sai abun ya faru. Ya yi min ciki.
So guda ko so biyu?
A'a, so uku.
Kusanta ta?
Na taɓa.
So nawa?
Ban san iya adadi ba.
Baka san iyakar kusanta ta da kai ba?
Eh.
Shekarun da ta ce kun kwashe shekara 6 kuna kusantar juna, gaskiya ne?
Baya bayan an sallamo ni daga asibiti, wata rana sai ta taho ɗakina wurin ganina. Ta zo ɗakina wurin ganina, sai ta buƙaci da son sai ta ga wani irin aiki ne an ka min. To a wurin ganin diba ciwon da aikin da an ka min ne har shaiɗan ya yi nasara a tsakaninmu.
Wannan cin amana ce kuma wato zalunci ne, sannan kuma yin abin da bai kamata ba ne ba, wanda yake ya saɓa ma addini da al'ada.
Duka.
Ba don komi ba, duba da irin yanayin yadda suka ƙulla mu'amalar da tunanin aure, kuma inda tashin hankalin yake, wato bai fi a ce shi matsayin shi na malamin addini ba, wato wanda yake ana tunanin wato zai zamo silalan gina tarbiyya ba rushe ta ba. So a ce wannan al'amari ya faru ta gehen addini.
Sunana Aisha.
A shekarun ki nawa?
Shekara ta 20.
Ke asalin ina ce?
Jihar Birnin Magaji.
A ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji ko? Ga ki kin zo ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara. Me ke tafe da ke ya?
Na kawo ƙarar saurayina ne da ya yaudare ni akan ya yi amfani da ni cewa zai aure ni, sai kuma daga baya ya ce ya fasa. Gaskiya ban san iyaka ba.
Ba ki san iyakan me ba?
Haɗuwar da mun kai da shi.
A ina kun ka haɗu da shi saurayin naki?
A ɗakinsa.
A ɗakinsa. Shi wurin wani kasuwanci kun ka haɗu ko kuma kan hanya kun ka haɗu da shi ya?
A'a, malamina ne na Islamiyya.
Shi ya maki me?
Ya yi amfani da ni.
A tun yaushe fara amfani da ke ya?
Tun ina da shekara 14.
14. Yan shekara nawa annan nan? Shekara 6 in na fahimce ki.
Eh.
To don me kin ka fara bashi kanki? Ya ce yana son ki ne da sunan ya aure ki ko kuma ya?
Eh, ya ce yana sona ne, sai kuma rashin lafiya ta kama shi na tafi ganin shi. To da na je ne sai abun ya faru.
Ok, lokacin da abun ya fara faruwa kenan na?
Eh.
Bai da lafiya kin ka isko shi ɗaki ne?
Eh, na je ganin sa.
Gidansu ko kuma dai wani wuri?
Gidansu.
To me ya faɗi miki kafin ki bashi kanki?
Da farko dai na je tare da ƙawayena ne. Bayan na koma gida sai ya kira ni ga waya yake cewa ya zata ni kaɗai zan zo. Sai na ce to yanzu dare ya yi, ya bari sai zuwa gobe. To bayan na koma ne sai kuma ya yi amfani da ni.
To akwai wani romon da ya ɗanɗana miki ga baki wanda ya sa kin ka amince da shi ko ko dai?
Eh, ya ce zai aure ni.
To ko akwai wani abu da ya taɓa shiga cikin tun lokacin da ya fara kusantar ki har zuwa yau?
Eh. Ya yi min ciki.
So guda ko so biyu?
A'a, so uku.
To na farkon ya an kai da shi ya?
Na farkon daga ni har shi dai babu wanda ya san akwai shi sai da ya yi wata 7. Sai ya gano Ya ce a ɓarar da ya min alƙawarin zai aure ni bayan an zubar. To na tafi ne na ga likita sai an ka zubar.
Yana wata 7?
Eh.
Na biyu fa?
Na biyu shi yana wata 3 ne.
An ka zubar da shi ya?
Eh.
To na uku ɗin fa?
Shi kuma ya shiga na wata na 4 ne.
Shi ma an zubar da shi ya?
Eh.
A ina an ka zubar da cikin?
Asibiti.
Wace jiha ko wace ƙaramar hukuma? Zamfara ne?
Eh, Zamfara ne.
To duk mutum guda zubar da shi ko kuma daban-daban?
Eh, don mutum guda.
To ke a lokacin da za a zubar da cikin baki ji wani abu ba?
Na ji.
Baki ji tsoron kila ki rasa kai rai ba ko kuma kila wani abu haka?
Na ji sosai, don in an ka ɓarar ma kamin kuma mu ƙara haɗuwa da shi ina mai magana akan cewa mu bar haka saboda ni yanzu na ji tsoro saboda akwai zafi, sai ya ce to ba damuwa, sai kuma daga baya kuma sai mu ƙara haɗuwa.
A gidanku an taɓa sani?
A'a.
Har yanzu ba a sani ba?
Har yanzu.
To yanzu ya an kai daga can garin ku kin ka zo nan, labari kin ka ji nawa ga ƙungiyar ko kuma me?
Eh.
To yanzu tun da ya yi alƙawarin zai aure ki, wani abu ne ya canza ko kuma ya?
Eh, bayan ya yi min alƙawari zai aure ni, to sai daga baya ne gidanmu ana son a yi biki na kamin azumin ga. Na yi masa magana ne sai yake cewa yanzu bai da aiki. Na yi nuna mashi ina iya rayuwa da shi kowane irin hali. Daga ƙarshe dai ya ce bai ma auren nawa.
To me kin ka ji da ya ce bai auren naki?
Gaskiya na shiga tashin hankali sosai.
To ga kin zo a wannan ƙungiya, me kike so su maki?
Ina son ya aure ni ne.
Saboda me?
Sabida tun farko shi na sani. Ina tunanin ba zan iya rayuwar aure da wani ba in ba shi ba.
Allah kyauta. Me a cikakken sunanka?
Sunana Bello Sani.
Shekarunka nawa?
30.
To ga wannan budurwarka wadda ya shekara 20 kuma ɗalibarka, kamar yadda ta ce ta makarantar Islamiyya. Shin gaskiya ce ɗalibarka ce?
Na'am.
Ta kawo koke a wannan ƙungiya akan cewa da sunan kana son ta, ka yaudare ta, ka mata ciki su uku, kuma kana sa ana zubarwa. Amma daga ƙarshe kuma ka ce ba za ka aure ta ba. Meye gaskiyar batun?
Kamar yadda ta faɗi, akwai wasu maganganu nata a gaskiya ne, amma akwai gyararraki.
Ka taɓa kusanta ta?
Na taɓa.
So nawa?
Ban san iya adadi ba.
Baka san iyakar kusanta ta da kai ba?
Eh.
Shekarun da ta ce kun kwashe shekara 6 kuna kusantar juna, gaskiya ne?
A'a, ba kusantar juna mun kai shekara 6 ba. Haɗuwanmu a matsayin masoya.
Ok, to fara kusantar juna shekara nawa yanzu?
2020 December.
Ok, kenan yanzu daga shekara 2 da na wuce zuwa yau a kun ka fara kusantar juna.
Eh.
A maganar ta cewa a lokacin da baka lafiya ta zo duba ka, a lokacin kun ka fara kusantar juna, gaskiya ne?
Na'am, dan saboda an yi min tiyata ne 10 ga watan Disamba 2020. Bayan ina asibiti, ta sha zuwa asibiti. Ga lokacin soyayyar mu ma ba wai irin haka nan ba ta kai ga ma magana aure ba. Amma sanadiyar wannan rashin lafiyar ta soyayya da ta nuna da tausayina da ta nuna, wannan shi ya sa har na ji cewa ina son ta, zan aure ta. Daga baya bayan an sallamo ni daga asibiti, wata rana sai ta taho ɗakina wurin ganina. Ta zo ɗakina wurin ganina, sai ta buƙaci da son sai ta ga wani irin Aiki ne an ka min. To a wurin ganin diba ciwon da aikin da an ka min ne har shaiɗan ya yi nasara a tsakaninmu. Har abin da duk ya faru, ya faru. Daga baya haka ɗan lokaci sai mun ka fuskanci cewa tana fama da ciki.
Sai kun fuskanci me?
Ta samu ciki. Wanda a lokacin da ni ita hankalinmu ya tashi. Kusan ko ranar ɗakina ne ta taho.
Ɗakin ka ta yi?
Ta taho ran da har magana ta faru tsakanina da ita ta cewa tana da juna biyu. A lokacin mun kai tunanin to yanzu wata hanya za mu bi. Duk da yake ta ce ga lokacin cikin na wata kaza, to ni dai gaskiya ban sani ba, amma dai ta tabbatar min da cewa tana da ciki. In ce mata to yanzu me an mahita? Ta ce mahita guda shine ita za ta yadda da ta je a zub da cikin nan, amma da sharaɗin sai in na mata alƙawarin zan aure ta. A lokacin ba ni da abin da zan cewa wanda ya wuce in yadda da abin da ta umarta ko kuma ta nema gare ni. A hakan an ka yi tattahi ta zubar, ni dai sai dai ta gaya min cewa ta zubar. Duk da hakan ban yadda ba, sai da ta min rantsuwa ta ce wallahi an zubar. Kuma ko ga lokacin ban ce mata ba zan aure ta ba. Haka mun ka ci gaba da rayuwa da ita har tsawon lokaci tare da dukkan mu mun yi nadama abin da ya faru.
To kuma kun yi nadama kun ka ci gaba da aikata abin da kuka yi?
Na'am, sai ta kuma hakan shaiɗan ya ƙara nasara a kanmu har muka ƙara aikata kwatankwacin wancan abun da ya faru. Duk da cewa a wannan karo na biyu ta dai kira ni ne ta ce min tana da juna biyu. Dan ina ma ɗauka kamar tana tsorata ni ne saboda ganin irin tsoron da ni jiya lokacin da wancan ya faru. Har ta zubar dai ta ce min ta zubar, kuma daga nan ban yi inkari akan cewa an samu cikin ba kuma ta zubar. A haka mun ga tsaya. Sai dai da ta ce na uku shine wannan abban san ma an yi ba. Ta iya yiwuwa ƙila to ko ya faru kamar yadda ta saba yi ta zubar ne ban sani ba. To sai kwanakin nan take neman da in fito muyi aure kafin azumi. Yanzu ana azumi bai wuce saura wata 3 ba. Sai na gaya mata cewa to ba zan aure ta ba ne kuma ba ban son ta ba ne. Wannan abun da ya faru tsakanina da ita ba shi zai sa in ji ban son ta ba. Amma dai matsala ta guda shine kamar yadda ta sani ba ni da aikin yi, duk da cewa na yi karatu, na ƙara makaranta fiye da shekara 9.
Karatu me ka yi?
NCE. Fiye da shekara 9 amma ban samu aikin yi ba. Har take ce min shin in yi mata lissafin menene zai ishe mu muyi aure. Sai nika ce mata halin kina da abun da za a iya mana aure? Ko dan kin ga yannanki sun yi aure kin aza aure wasa ne. To daga baya abun da har ya kawo matsala abun har taka cewa daga baya na zo na ce mata ba ni son ta, sai ta yi ƙoƙarin ta samu wani banda ni ta gaya mashi cewa akwai wata mu'amala tsakanina da ita. Wanda ta gaya ma ƙanina ne na jini. A bisa hakan yasa ni kira ta na ce mata to yanzu a tsakanin ni da ke za mu yi aure, kika iya taya ki hidda sirrinmu. Ai ina ganin cewa kamar ma bai kamata mu yi aure ba saboda ke riga kin ɓata. Aya shi wannan yaron zai dinga kallon ki ko da mun yi aure. To shine sai ta abun ya hasalar da ita har ta taho wannan hukuma.
To ganin cewa kusan in ce a mata kusan ƙila idan suna son ka za su ce duk wada kake za su iya zama da kai. Gaya ta ce ita ta yarda duk wadda kake da ita za ku zauna. To har yanzu kana akan bakarka cewa ba za ka aure ta ba ko kuwa?
A'a, na roƙe ta har gaban hukumar na inda ta kawo ni ƙara akan da ta yi min alfarma tare da yi min addu'a ko in ce ta ma ni da addu'a Har Ubangiji ya bani aikin yi, zan aure ta.
Shekara 9 da ƙara makaranta baka samu aikin yi ba. Aikin me ka kai kana rayuwa?
Gidanmu ake bani abinci.
Baka kowace kalar sana'a?
Ina karantarwa.
To karantarwa baka ganin cewa ƙila tun da aure a kusan in ce wanda ya shi za ka ga taimako ne na Allah zai iya taimaka maka na ka iya riƙe ta?
Kamar yadda ka sani, rayuwa yanzu ta yi tsada. Kuma a haƙiƙanin gaskiya har yanzu a makarantar da nake karantawa private ce. Ba a ba mu abun da ya wuce fiye da 5,000 da ɗan wani abu sama. Wanda sabulu kawai da omo na wanki ba za su ishe mutum ga wata ba. Kuma na mata wannan bayani cewa in yanzu Allah ya kawo min aiki, zaman da aka yi ba ina nufin zan jira wai har sai na cimma wani mataki ba ko na yi gida ko na yi mi ko a gidan haya ne, in dai ga abun da za a cewa aiki ne gare ni wanda zan iya ɗaukar lalurar ta, zan aure ta. Wanda kuma na mata bayani tun kafin ta zo nan, kuma a nan ma na ƙara maimaitawa akan in Allah ya sa ni samu aiki, a shirye nake da in aure ta. Ba na yi ba ne don in yaudare ta.
Ta kai yanzu akwai wani karatu da ta kai ita?
Eh?
Akwai wani karatu da ta kai ita?
Gaskiya ban sani ba, ko kuma ma in ce a'a.
Kai akwai wanda haka yi?
A'a. Ainihi ban ma da halin da zan iya wucewa ta makaranta.
Ka kai shekara 30 a duniya, ita kuma ta kai 20.
Na'am.
Kusan yanzu ita gidansu an sa ta gaba sai ta hidda miji ta ya aure. Baka ganin cewa ƙila ka aure ta ko da ku yi hankuri da juna ne zai zama alheri gare ku bisa ka bar ta bayan ƙila ka ɓata ko in ce kun ɓata ma juna rayuwa, kuma daga baya ka ce ƙila kai baka yarda ka aure ta ba?
Ban yi maganar rashin yarda in aure ta ba. Condition inda ni bata ba condition ina ba ne. Condition in iyayena ne da tare da ni.
Iyayenka sun ka ce da kai aure ba yanzu?
Su suka ce ba zan yi aure ba don ai magana ta kai har ga iyaye. Iyaka abin da sun kai ƙarshe a magana shi ne cewa in bari sai na samu abun da zan iya riƙe mace saboda yau da gobe. Kuma na mata irin wannan bayani amma ba ta fahimce ni ba.
Allah shi kyauta.
Amin.
A sunana Kwamar Hassan Haruna, a sakataren Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
A mai girma sakatare, ga wannan baiwar Allah da wannan matashi wanda malaminta ne ya mata ciki kusan so uku ana zubarwa, amma kuma da ya ƙarshe ya ce ba zai aure ta ba saboda rashi da ke fama da shi, ya karatu bai samu aikin yi ba. Ta kawo koke wurinku. Ya kun ga al'amarin, ya za ku shigo cikin al'amarin domin yi ma tufkar hanci?
Alhamdulillah, da farko dai zan ce wannan cin amana ce kuma wato zalunci ne, sannan kuma yin abin da bai kamata ba ne ba, wanda yake ya saba ma addini da al'ada.
Duka.
Ba don komi ba, duba da irin yanayin yadda suka kulla mu'amalar da tunanin aure, kuma inda tashin hankalin yake wato bai fi a ce shi matsayin shi na malamin addini ba, wato wanda yake ana tunanin wato zai zamo silalan gina tarbiyya ba rushe ta ba. So a ce wannan al'amari ya faru ta gehen addini, wannan ina ganin cin amana a Allah ne da kuma cin amana al'umma da kuma cin amana a shi kanshi addini. So ina ganin babu babban kuskure cin amana ta wuce wannan abu da ya faru na wannan aika-aika da wannan bawan Allah aikata. Kuma ina ganin ya kamata ya zama misali kafin aiwatar da haka shi ya zamo wato mai wanda aka yi tunanin cewa ya zamo wanda zai aza ta ga hanyar daidai, amma an samu saɓanin haka, wato aka san haka. Wannan ba ƙaramin abin da ya kamata a duba ba ne ba, kuma in ma har hukunci to shi na shi linkuwa kamata yi. Saboda duba da irin yanayin aminci da iyayenta suka bashi, amma ya dawo ya yi wagga aika-aika, ya yi wannan zalunci, to ba abin a tausaya mashi ba ne ba.
Mai girma sakatare, ganin cewa su kansu matan suna da rawar da suke taka wajen aikata wannan aika-aika, wani kira za ka yi ga sauran A mata masu tasowa da cewa duk lokacin da namiji ya nemi kusantar su, ko da ya lasa masu a zuma ga baki cewa zai aure su, to gada su yadda, domin kauce ma irin wannan abu da ya faru ga wannan baiwar Allah.
To, a babban kiran da zan yi shine a nan cewa a kullum ala ayyi halin mutane su riƙa jin tsoron Allah, da wanda da ita gehen mace da kuma gehen shi namiji. A duk lokacin da aka yi magana cewa aure, to su riƙa fahimta cewa aure wani tsari ne da Allah Subhanahu wata'ala ya tsara, wato ya gindaya bayi, yayin da kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa zai alfahari da mutane gobe kiyama akan wannan tsari na aure. To in dai har a bullo da tunanin mutum ya zo da neman aure, a amince mashi, a ba shi dama ya aure yariya, amma kuma daga baya irin wannan abu ya bijiro, to ina ganin babu abin da ya kamata ya zan a yi sai abin da ya kamata iyaye su riƙa amfani da wata dama da za su riƙa jan hankalin ɗiyansu. Sannan kuma su waɗanda suke neman su ma daga gehen su, wato mazan, iyayensu ya duk lokacin da suka zo neman aure yanzu suna ja musu hankali kuma suna tsawatar da su da cewa ka ji tsoron Allah, ka san kaza kaza, in kai kaza kaza zai dawo gare ka, in bai faru gare ka to zai dawo ga wato ɗiyanka ko kuma zuriyarka. So akwai buƙatu hakan, amma babu tashin hankali a ce gidan addini, ɓangaren addinin Musulunci, a ce irin wagga matsalar ta faru. To ya ɗauka hankalin mutane da kuma jan hankali. Don yanzu ga lokacin abin da aka ɗauka koyaushe, wato an yi samun irin wannan badakala a gehen wato makarantun boko. To amma saɓanin yanzu ga abubuwan suna canza, ana samun su gehen addini. To kaga akwai tashin hankali. Nan ne aka ganin gehen da aka mutane suke akan bautar Ubangiji da jin tsoron Allah, to amma kuma sun dawo suna irin wagga aika. Kuma ba wai mun buɗe irin wagga matsala ba ne ba akan cewa don ya shahi gehen addini. A'a, ai mu ma musulmai ne. Sannan kuma abin da muka magana akai cewa mun san malami da kowa yana iya yin kuskure, don yan adam ne, ba wanda an ma'asumi in banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka akwai buƙatuwar duk wanda ya ba daidai ba ya gane ya ba daidai ba, a ji tsoron Allah, a gyara, kuma mu riƙa mu hito da wasu tsare-tsare waɗanda za su riƙa sa kyakkyawan mu'amala a cikin lamarin auratayyar mu, sannan da kuma mu'amalar mu da sauran duk hudodin mu. Wannan na daga cikin abin da zai sa a kauce mu irin waɗanga aika-aika wanda yake bayan karatun ba, a tsoron Allah a cikin karatun shine mafi daidai.